Shina da ɗabi'o'i na alƙawali. A lokacin da an kai alliance da shi, ya ba mutane waɗansu ministoci saboda sanayya, saboda amana da yake da su, kamar su Sanusi, kamar Shehu, sai da ya ƙara musu. Kenan saboda haka mu dai gare mu Isuhu, ni dai ban ce maka wani ba, a leader ɗin siyasa a nan Nijar babu kamar shi. Na farko, hujjar da muke da ita, mu ƴan siyasa muke, akwai siyasa bara da ubangida. Bancin Isuhu, duk Nijar babu wanda ya zamo tsakanin shi da yaron shi sun ka zauna har ya kama ma yaron shi ya zamo président ɗin parti a duk Nijar. Bancin Isuhu babu wanda ya wannan abu. Shi kaɗai yawa wanga cewa mi in ka dibi duk waɗansu leader parti ya kashi kashi so biyar. Ya aihu, ya aihu, ya aihu. Kai, bari in faɗa maka, hatta da ƙungiyoyin farar hula yau in ka ce kana son président, gobe président bai gaishe ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mercredi ta Narba kenan, 24 ga wata na 4 Abril, miladiya 2024. Alhamdulillah, wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari, wato ya faɗi abubuwan da ya sani game da tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou. Wannan ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mai da alkhairi. Mu ma akwai abubuwan da muka fahimta a cikin tahiya ta rayuwa game da tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou. Na farko, mu a gare mu, Mahamadou Issoufou bai riƙe amana ba, ma'ana ya ci amana tsakani ne da Mamman Usman lokacin da suka yi alliance, ido biyu da rana tsaka ya hito ya ce ya ga ana zalunci a cikin gwamnati, bai dace ba shi shi tsaya matsayin premier minister a wannan lokaci. Wannan magana ta gaskiya a musulunci cin amana na. Ana fahimta, kaga ɗaya daga cikin wanda ake tunanin yayi a cikin tahiya ta rayuwa ta siyasa. Na biyu, wato ya ci amana Hama Amadou. Saboda Hama Amadou ya yi masa alliance suka kada MNSD a zaɓe. Ya kasance shine shugaban ƙasa, amma daga baya yaya al'amari ya kasance? Ai duka mutanen Nijar suna da labari kuma mun sani, duka 'yan Nijar muke. Na uku, Allah ya ƙaddari tabbas Mahamadou Issoufou zai zamo shugaban ƙasa. Sai ya ƙaddara Salihu Jibo za shi yi juyin mulki ga Tandja Mamadou. Da Salihu Jibo ya yi juyin mulki, akwai amanoni da alƙawulla da akwai tsakaninsu, wanda 'yan kallo suka ganin wato ya ci amana a wannan lokaci bayan ya kasance shugaban ƙasa ko kuma bayan zai sauka daga matsayi na shugaban ƙasa mandat ta biyu. Kaga uku kenan ko? Na huɗu, ya ci amana ƙasar Nijar. Saboda an ce Nijar 99% duka musulmi ne. Amma Mahamadou Issoufou ya zo a ƙasar France ya goyi bayan kafurai waɗanda suka yi zanen ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce shi ma sharri na. Kaga a wannan lokaci ya ci amana 'yan Nijar. Ana fahimta ko? Na shidda ko kuma na biyar, har yanzu kuma ya ci amana ita Nijar ɗin kanta da aka ɗauke shi aka ba shi, aka ɗauke ta aka ba shi jagoranci. Ya kawo turawan mulkin mallaka, Amerikawa da Faransawa, ko da Tandja Mamadou ya rasu babu wani bature wanda ke da wata base a cikin Nijar. Ko da aka sauke shi daga iko, afwan. Babu wani bature, duk mun sani, wanda adda wata base a cikin Nijar. Hawan Mahamadou Issoufou shi ya kawo su. Kaga ya ci amana ƙasar Nijar, kuma ya ci amana 'yan Nijar da suka ɗauki amana suka bashi. Na shidda, wannan kuma su za a tambaya 'yan tarayya, Suke cewa Mahamadou Issoufou ya ci amanar Bazoum. Muna ji ko cikin social media, yanar gizo, ko ina suna faɗi haka. To amma mu a nan gaba mu san amanar da ya ci ba. Kenan wannan lokaci su suna za su haɗi su tsakanin su wasu su 'yan tarayya su za su haɗa amanar da Mahamadou Issoufou ya ci ta ainihin wato Bazoum. Na ƙarshe shine maganar da malaye yake cewa dukkan fartutuka sun kakkasu, amma tarayya ce ɗaya abba ta kakkasu ba. Ai lokaci ne abba ya kai ba kai malam. Yanzu da lokaci ya kai, ai tarayya tana nan ta rabu biyu. Zaman da ake yanzu, zaman tarayya kashi biyu na take. Eh, akwai Isuhiyya, akwai Bazumiyya, akwai 'yan Bazoum, akwai 'yan Isuhu. Da yau za a dawo siyasa, duniya za ta shaidi cewa ita ma tarayya ta zama biyu. Wayancan da kaka tunanin sun rarrabu an zama bibi bibi, lokaci na kai su ma yanzu ga lokaci ya zo. Wanda dama ai bayan mulki ne ake samu haka, ko kuma bayan mutum ya yi mandashi ne ake zan samu haka, ko kuma bayan mutum ya yi ta biɗa bai samu ba, sai a ce to bari a bar wani shi shi matsayi kaza. To daga nan na aka samun parti sai shi fara rabuwa. To a yanzu ga kaga zaman da ake, ai muna ji ‘'yan Bazoum ba su da daraja ga ‘'yan Isuhu, ‘'yan Isuhu ba su da daraja ga ‘'yan Bazoum, kowa dai yana tugumar wani a cikin social media. Wannan dai tsakaninsu na ba mu san dalilin tugumar junansu ba, suna za su zo su yi bayani su faɗi dalilin da yasa suke tugumar junansu. Ana ganewa ko? To wa'yanga abubuwa gaba ɗaya suna ɗaya daga cikin amanoni da alƙawulla wa'yanda Mahamadou Issoufou ya ci amana waɗanda suka kama mishi a cikin tahiya ta siyasa, a siyasance. Saboda haka kaga malam ya haɗu abin da ya sani, mu ma mun zo mun haɗu abin da muka sani. Allah shi mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.